Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani ko in ce wasu 'yan saƙonni ne haka da yake so in isar da su, kuma ina ba da haƙuri a kansu kafin in faɗe su, saboda la'alla wasu ba zai musu daɗi ba. Amma wato abin da Bahaushe ne yake cewa ƙura ne ta kai bango, kuma Bahaushen yana cewa har yanzu wai shiru shiru aka ce ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Tabbas ko shakka babu mun yi ƙaurin suna wajen nuna ƙiyayya da adawa da ƙin irin salon da limamin Dutsen Tanshi yake bi wajen karantarwarsa, wanda mun shahara kuma har gobe muna ganin cewa muna bautawa Allah Maɗaukakin sarki ne da ƙin irin wannan salon, salon cin mutunci da zubar da ƙimar mutane da aibata su da tone-tone da binciken laifukansu a yaɗa wa duniya. Wannan muna ganin cewa karan tsaye ne wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ne yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ku yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinku, ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi sallama, bil hikmati da hikima, wal mau'izati hasana da kuma wa'azi mai kyau, wanda ba zai zama wanda kake masa wa'azin yana ganin cin mutuncinsa kake yi ko cin zarafinsa kake yi ba, ko so kake ka zubar da ƙimarsa a gun mutane su daina ganinsa da gashi. Ya saba da faɗin Annabi sallallahu alaihi sallama, ma zala rifqu fi shay'in illa zana wa ma zala al-unfu fi shay'in illa shana. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce tausasawa da bi sannu sannu bai taɓa gushewa akan abu ba sai ya gyara shi. Kaushi da kausasa harce da tsanantawa bai taɓa barin abu ba face sai ya lalata shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka muke baƙin ciki da irin tarbiyyar da yake wa mutane, musamman yara masu tasowa. Sai ya zama na cewa hakan da yawa sai suke ɗaukawa hakan ma kamar neman kusaci da Allah ake da shi. Suka ɗauka hakan addini ne, suka ɗauka hakan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ba za ka zama ma malamin sunna na gaskiya ba sai ka iya haka. In za ka ce kaza ne sunna, kaza bid'a ne a bari, iya wannan bai isa ba, baka isar da sako ba, baka yaƙan bid'a, baka yaɗa sunna, sai ka zo kana sa mutane a faifayi, sai ka zo kana tallan laifukansu da aibukansu, kana cewa wane yayi kaza, wane ma yayi kaza, wane ma yayi kaza. To sai ka yi haka za a ɗauke ka a matsayin malamin sunna. Muna baƙin cikin irin tarbiyyar da ake wa yara matasa, musamman ahli sunna, da irin wannan abu. Wannan yana daga cikin abin da yasa muke kyamar wannan abu, kuma kullum muke nuna adawar mu, dan wallahi ta saba wa karantar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba za mu gushe ba muna nuna kyamar mu da wannan abu, muna nuna cewa ba daidai ba ne. Ko shakka babu, zagi da aibatawa wannan wani abu ne wanda ya zama normal ga dukkan mutumin da ya bayyana cewa irin wannan da'awar ba daidai ba ce. To haka sai sun yara matasa waɗanda suke zuwa majalisin wanda ake koyar da su irin wannan abun za su yi ta binka, su zage ka, su aibata ka, su ci mutuncinka. To wannan abin da muke faɗa shine, Bahaushe yana cewa zagi baya tubo. Inda har zagin yana matsala, shi malamin nasu zagin da ake masa yafi namu, aibata shi da ake yafi namu. Inda a ce zagin wata matsala ne, da shi zai fara samun matsala kafin mu. Da haka muna faɗa ne saboda su gane cewa wannan manhajin, wannan tsarin, wallahi ba tsarin littafin Allah ba ne, ba tsarin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ba. Hanyoyi sun zo kaca-kaca barjak mutawatirai ta hanyar almajiran da suka zauna da shi, waɗanda suka zauna da shi tsawon lokaci suna faɗa, suna ce kuma waƙi ya tabbatar da haka. Shi da kansa yakan tara yara ya zuga su, ga irin zagin da za ku yi malam wani, ga irin cin mutuncin da za ku yi malam wani, ga irin cin zarafin da za ku yi malam wani. Ina da shaidodi akan waɗannan da yawan gaske. Lokacin da gidajen talabijin suke yin wasu program da yawa, malamai suna zuwa, ana buga waya a wani lokaci shekaru da suka wuce, na shasha ganin ya zo ya zauna da wasu daga cikin yaransa su ɗauki waya su kira su ci mutuncin malami, ya ce ku ce kaza. Wani lokacin har malamin, wani malami ya ce yake cewa ai na gane malamin naka ne ya ce maka ce kaza ko? To ai na san yana nan shi yake gaya maka. Sai ya tarfa, sai karɓa, sai ya ce eh, ni na faɗa, ni na faɗa, ni na faɗa, saboda ya tabbatar da cewa shi yake zuga shi. Da haka irin waɗannan suna nan da yawa. Da haka duk wanda ya fito yake zagin wasu daga cikin malamai ko ɗalibai irin mu, mun san cewa wannan shirinsa ne, tsarinsa ne, kuma shi yake sawa a yi. Da haka babu ne sabo ba. Kullum muna faɗa cewa abin da yake yi ba addini ba ne, ko wallahi ba addini ba ne. Babu inda musulunci ya karantar da irin wannan da'awar a matsayin cewa da'awar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba inda cin zarafin bayan Allah ya zama sunna, ba inda cin mutuncin bayan Allah ya zama sunna, ba irin yadda izgilanci da mutane da nema da tozarta su da kaskantar da su ya zama da cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda haka manzon Allah ya yi, da addini ma bai kai inda ya kai yanzu ba. Ba haka magabata suka yi ba, kuma ba haka alqur'ani ya karantar ba, ba haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta karantar ba. Ni a iya sani na ban san wani malamin sunna da yake da'awar sunna wanda ya ba wa kansa tsarki, ya ba kansa tsarki, ka ce irin tsarkin da ya ba wa kansa irin tsarkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk fahimtarsa, duk fahimtar da yayi, to ita ce alqur'ani, ita ce sunna. Duk wanda ya saba wannan fahimtar tasa, to ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mutumin banza ne mai son zuciya. Abinda kuma muka sani, hatta sahabban annabi alaihi salatu wasalam suna saba akan matsaloli, za su saba akan matsala, kuma ba sa ganin cewa wai kan son zuciya ne yasa kai naka, ni ma ba na ganin cewa son zuciya ne yayi naka, ba sa ganin haka. Suna ganin cewa kowa Allah yake nufi, amma ɗaya ne kuskure, ɗaya ne daidai, kuma wata ran mai kuskure, wata ran kai kai kuskure. Haka duk malamai suke, kullum yukhdi wa yusibu illa sahib hadha al-qabr. Haka sai Imam Malik ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kowa yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma in kun kula da sauransa, shi abin da yake tarbiyyantar da yara, wanda muke nuna kyamar wannan abin, muke nuna cewa ba daidai ba ne, shi ma kamar ka ce shi ma'asubi ne baya kuskure. Ko da ya ce yana kuskure, amma bai taba zuwa wata rana ko fatawa haka yake faɗa, ya ce shi bai taba yin fatawa ma ya canza ba, saboda nuna maka cewa shi wai kamar wani masubi ne baya kuskure. Duk abin da ya faɗa, ya ce ya faɗa a majalisin nan sun taɓa faɗan wani abu, daga baya sun zo sun ce ba haka ba ne. Kuma abin da muka sani, nagarta ce da salaha da imani da ganin girman Allah yake sa ka yi magana da ba daidai ba ka dawo ka janye. Abin da magabata suka karantar kenan, ka yi abin da ba daidai ba ka zo ka ce ba daidai ba ne. Imam Malik za ka samu yayi haka, Imam Shafi'i yayi, za ka samu Imam Ahmad ibn Hanbal masail yake da shi da yawa. Za ka ga magana ɗaya akan mas'ala guda ɗaya na magana uku. Ya ce kaza, daga baya fahimci ba daidai ba ne, ya ce kaza ne, daga baya ga ba wannan ne daidai ba, ko ba ya ce kaza. Tsoron Allah madaukakin sarki shi yake sa haka. Mabiyansa ko da suna faɗa, suna cewa eh, su ai ba su ce malamin su masumi ba ne, sun yadda yana yin kuskure, zai iya yin kuskure. Amma yadda idan wani malami ya yi kuskure, ai zuwa suke su kafa mimbari ko su sa lasifika a ɗaki, zo su ce malam wani ya yi kuskure kaza, su dira a kansa. In tunda sun yadda haka ne ake neman yardar Allah da shi, su nasu in yi tunda yana kuskure sai ce mana da sai zo su yi, sai mu gane cewa sun yadda yana kuskure. Ko su a wajen su addini shine in kai kuskure a zo a bayyana wa duniya cewa kai kuskure. Amma da ɗai hatta taro da ya je na goyon baya da nuna jinjina ga shi'a da yayi a nan garin muna raye, har yau bai taɓa yadda cewa kuskure yayi ba. Almajiransa ba su taɓa cewa ya yi kuskure akan wannan abin ba ko sau ɗaya. Delegate musamman aka yi, aka je aka yi masa nasiha har gida akan wannan abin da ba daidai ba ne.
Dan karfafawa ne gare su. Sai ya ga yana cewa malaman sunna yan maja saboda sun yi taro da yan ɗariƙa ko sun yi kaza, alhali shi kuma cakko cakko ya je taron yan shi'a ana salawat, ana Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yayi magana a ce salawat irin dai da ka gani yan shi'a ciki, amma shi nasa daidai ne. A majalisinsa da yake karantarwa wani malamin shi'a ya zo da ƙaton rawaninsa ya ba shi kujera ya zauna akan kujerarsa ta karantarwa, kuma ya zo muƙaddimarsa ta shi'anci ya faɗi ismar a'imma limamansu ma'asumai ne duk a cikin muƙaddimarsa yayi, amma ko ɗaya bai masa inkari ya ce nan ba daidai ba ne, nan ba daidai ba ne, ba abin da yi. Taron yan shi'a ma daidai ba inda ya ce musu sun yi kuskure a ciki ko ya ce kuna karantar da barna a wurin bai yi ba. Amma yau hatta babanmu limamin Gwallaga, Allah maɗaukaki ji kansa, wasiya ya rubuta, wasiya ya rubuta ya ce kar a masa zaman makoki. Amma mutumin nan bai tsira wannan abin da ya ma bai tsira ba, sai da ya aibata. Wai me yasa sai a wasiya kawai ya rubuta? Me yasa bai huɗu ba a mambaransa ya ce zaman makoki haramun ba ne? Ai su sun yi shekara 20 da kaza suna karantarwa cewa zaman makoki haramun ne, amma shi ne sai a wasiya kawai. Me yasa bai a huɗu ba? Yanzu bibiyan limamin kai tun da yake a rayuwarsa kullum kake jin hudubarsa, kaga cewa bai taɓa magana akai ba? In har zaka ce bai yi magana akai ba fa, wannan yalzam a ce tun da yake kullum kana jin hudubarsa har sai ka gane cewa yayi ko bai yi ba. Kai a ce bai taɓa yi ba ma, iya kawai wasiya ba abin kirki ba ne. In dai abin haramun ne a ce ka zo wasiya ka rubuta cewa kaza kar a man kaza saboda shari'a bata yadda ba, ya kamata a baka makin ne. Ya kamata a aibata ka a ce wai baka yi da ba sai yanzu. Kaddara ma sai da ka zo mutuwa ne ka gano cewa kuskure ne, ka zo ka ce kar a yi kaza, ya kamata a baka maki, ya kamata a aibata ka ba. An fahimta ko? Amma da yake shi Allah Maɗaukaki ya jarrabe shi da baya so a yabi wani. Kawai maganar kenan. Ana ce ban limamin Gwallaga, an ce bawan Allah mutumin kirki, ya zauna da mutane lafiya, baya faɗa da kowa, yana da haƙuri, yana da juriya, yana da juriya. Wannan abin ne baya so, dan haka ya zo yake aibata shi akan mimbari. Wai an ce ya zauna da mutane lafiya ma ya ce to me dan ka ce an zauna da mutane lafiya? Ai annabawa ba zauna da mutane lafiya ba, annabawa suna da abokan gaba. Shi malam nan ba shi da abokan gaba ne? Ba shi da abokan gaba? Ga kanan guda ɗaya. Ai kai dai ma ka isa misali, tunda har ya mutu ma baka ƙyale shi ba, har ya mutu ma baka ƙyale shi ba. Don haka ba wai muna kin wannan mutumin akan zatinsa shi wani ba ne, wallahi maganar shine hanyar da yake bi ta da'awa, billahi alazim, hanya ce da ba za ta zama alheri wa malaman sunna ba, ba za ta zama alheri wa Ahlus sunna ba, rusa mu take yi. Ni ban taba ganin wata da'awa a garin nan a sani na da take raba kan mutane, take sa fitina irin da'awarsa ba. Ni ban gani ba, in akwai ta a nuna mu. Babu wata da'awa da take kawo farraka tsakanin malamai irin tasa. Ya ba wa kansa walittaka da karamomi. In kana bibiya haka zaka gani ya mai da kansa wani waliyi ne da karamomi yake da su. In ka taba shi ma to mutuwa zaka yi. Sau nawa yana faɗa, ya ce waɗanda suka yi muƙabala da shi a ƙofar fada ina suke? Wane ya mutu, wane ma ya mutu. Ka gani kenan, shi waliyi ne, duk wanda ya taɓa shi mutuwa zai yi. Don haka su Sarkin Bauchi sun mutu, su commissioner of police sun mutu, su wane sun mutu. Ya ce Allah sarki, yanzu inda haka ne malaman ɗariƙa da suke raye sai su ce duk malaman sunna da suka mutu wanda taka su ne ta suka mutu. Su Malam Jafar da suka mutu suka bar shehunan nan, su Albani Zaria da suka mutu suka bar shehunan nan, su Malam Umar dan mai shiya da suka mutu suka bar shehunan nan, duk shehunan sai ce karama sai ta mutu. Kai inda haka ne da shedan ya fi kowa walittaka, duk annabawa sun tafi amma shi yana nan. Da sai a ce shedan ya fi kowa walittaka. Duk lokacin da kace za ka yi wata magana a kansa, ka ce abin da ake ba daidai ba ne, sai a ce hasada kake masa. Ni a fahimta na kana hasada ne wa wanda kake sha'awan abinsa. Ni ban ga abin sha'awa a cikin da'awarsa ba, ban ga wani abin da zaka yi sha'awa a cikin cin zarafin mutane da ya kware a kai. Mutum ne ƙwararre in dai akan cin zarafi ne. Ban taɓa ganin malamin da ya ƙware akan ya ci mutuncin mutum, ya ci zarafinsa, ba ya tsoron Allah, ba ya tsoron tsayawar da zai gaban Allah ranar alkiyama tambaye shi irinsa ba, ni ban san shi ba. In ko misali ne hasada, ni ban san wanda zan ba da misali da yake hasada wa mutane irin nasa ba. Ni ban sani ba gaskiya. Tun fil azal muna ganin malaman da suke zuwa. Duk malamin da ya naɗa kayansa ya zo nan garin daga wani gari ya ce zai yi da'awa, in dai ya samu karɓuwa ya ce ka ji su. Muna nan Malam Ja'far yake zuwa da karantarwa.
Cewa yake yi a gaban mutane, yake cewa ai dama kudaje in sun ga sabon kashi sun hubi. Haka yake faɗa da Malam Ja'far. Na san almajiransa da suka gaya, aka gaya mun tabbas shi a lokacin da Malam Ja'far yake zuwa nan garin, har Malam Ja'far ya rasu ba su taɓa zuwa majalisin Malam Ja'far ba, saboda in kana zuwa majalisinsa matsala ne ka je majalisin wani. Akwai waɗanda billahi al'azim da kunne da kansu suka gaya mun, sai dai a kawo musu kaset ɗin Malam Ja'far su ɓuya a ɗaki su ji, saboda gudun kar a kai masa labarin cewa an je karatun Malam Ja'far. A gabana Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, a gabana ya zo ya lakca a masallacinsa, yadda mutane suka taru sai hasada ta motsa. Ya fito ya zo yake cewa, ya ce ka duba mutane saboda rashin tsoron Allah, babu ikhlasi. Duk abin da ya faɗa nan ne ba ma faɗa, amma me yasa mutanen ba sa zuwa? Wallahi a gabana kai wannan, ya ce me yasa ba sa zuwa? Me aka faɗa sabo wanda ba ma faɗa? Yana jin takaici, me yasa za a zo? Shi yasa kaga duk malamin sunna ban ga abin da yake malamin gudun fasani rijiyar lemo, saboda kai ya zo nan garin ya yana tafsiri ya samu karbuwa, shine matsalar kawai. Dan me zai samu karbuwa? Ya zo ya kasa da'awa a Kano, haka yake cewa sun kasa da'awa a Kano, sun yi kaza, sun yi kaza, sun zo sun ya gyara gari. Da haka duk musulmin da aka karanta a nan shine ya karantar. Ni a iya sani na ban ga wani malamin da yake da awar sunna da yake da butulci irin nasa ba, ni ban gani ba, ni ban gani ba. Duk wanda ya taimake shi tun dawowansa daga makaranta da assasa da'awarsa, duk wanda ya taimake shi wallahi sai ya ci zarafinsa, ya ci mutuncinsa a mimbari. Ban ga mutuncin da ya wuce wannan ba. Masallacin da yake tunƙaho da shi karantar da shi, na san wanda ya sai filin masallacin ko ga maciji ba sa yi, ya zazzage shi, ya ci masa mutunci. Waɗanda suka ba da gudunmuwa a gina masallacin ya zazzage su, ya ci musu mutunci. Ko wurin ba sa zuwa. Wani ma haɗuwa da shi baya so ya yi saboda yana tana irin cin zarafin da ya masa, alhali kuma taimakon su yi. Ya ishe ka misali, yau ba wanda yake kiyayya da shi. Kai ka ɗauki misali masu masa hidima. Mutum zai zauna shekara 5 yana masa hidima, ya makale a wurin masallacin yadda ka san Allah ne, Allah ne ya zauna a nan ka hidima, amma ƙarshe haka zai zazzage shi, ya ci masa mutunci. Suna nan misalai ba su da iyaka irin waɗannan. Da iyaka. Yau ƙungiyar Izala da yake ta zaga, yake ta zagi, a ina ya samu asasinsa na karatu? A ƙungiyar Izala ne. A ƙungiyar Izala ya samu asasinsa na karatu. Amma ka taɓa ji ya faɗa wani malamin Izala ya ce wani malami na ne? Baya faɗa, saboda bulci baya jingina, baya so a ce wani yana da falala a kansa, bai taɓa faɗa ba. Kai shi ka'idarsa shine in ka ji ya ce wani malamin sa, to ɗayan biyu, ko dai ya mutu, tunda ya mutu kaga baya dan ba za a gan shi da falalarsa a kansa ba, ko kuma ne, ko kuma ba a san shi ba, ba a Najeriya yake ba kwata kwata, tunda ba za a gane shi ba, ballantana an gan shi a ce malamin wane ne, to ba zai faɗe shi. Ban taɓa ji a nan ƙasar ya ce wane malami na ba ne sai lokacin da Dr. Ahmad Bamba bayan ya rasu, da yake raye bai taɓa faɗa ba, amma nan ya ce malamin sa ne bayan ya mutu ne, amma yana raye ba zai ce malamin sa ba ne. Alhali yana da malamai hatta a cikin ƙungiyar Izala, tana malaman su karantar da shi, amma in ya tashi hujubin da yake wa 'yan Izala gaba ɗaya, ba sa ciki malaman nasa suna ciki. Kai gaurantarsa da tashin da samartakarsa a gidan shugaban Izala yayi, har shugaban Izala ya bashi yarsa ya aura, ya tafi jami'ar musulunci ta Madina, duk a ƙarƙashin Izala. Amma ka duba irin cin mutuncin da yake wa Izala, yadda kasancewa Izala ba ta taɓa shuka wani alheri ba. A nan garin, muna nan garin, ya zo ya yi kamanceceniyar ƙungiyar Izala da Yahudawa, lakca musamman ya yi, wai inda Izala suka kama da Yahudawa, ya dinga faɗa sun yi kama da kaza da kaza, ai kaga iri ɗaya ne ko, da Izala da Yahudu, Izala Yahudu, Izala Yahudu. A nan garin aka yi wani abu. Wani mutunci da ya wuce wannan? A kullum yana bayyana duniya, yana bayyana duniya shi kadai ne malami na gari, sauran malamai duk mutanen banza ne, masu son zuciya ne. Duk saɓawan da kai da shi yana nuna cewa kai ɗin nan ba gaskiya ka riƙe ba. Saboda haka kaman ka ce shi wahayi ake masa, za ku saba da shi akan fahimtar hadisin annabi ne, fahimta ce, ni ga abin da na fahimta a hadisin, kai ma ga abin da ka fahimta a hadisin, amma dole fahimtarsa ita ce mai stamp. Kamar ka ce Allah ne ya turo shi ya bayyana fahimtar annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, haka yake aikinsa. To irin waɗannan abubuwan ne muke so mu fahimci cewa wallahi wannan ba ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Ya naɗa kansa mai hisabi wa mutane.
Hisabi yake wa mutane. A mambarinsa ma ya faɗa, ya ce zai hisabi. Wa yake hisabi da Allah? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukaki cewa annabi ma ce masa yi fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab. Isar da saƙo ne naka, amma hisabi na waye? Amma shi ya ce hisabi yake wa mutane. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Hisabun mutane a gun wa yake? A gun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da matsalolin da take ƙunshi a cikin da'awarsa. Ban ce a wato ba wai na sa shi a gaban in ce zarafinsa ba ne, amma fa duk irin abin da yake wa mutane shi ma akwai ɗaruruwan irin wannan a kansa, amma ba shine maganar ba. Ne mu muna so mutane su fahimci cewa wannan karantarwar tasa ba ita ce karantar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karantarwa ce cike da raba mutane, da hargitsa mutane, da rusa karantarwar sunna. Dan wannan ba ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu Allah madaukake ceto yaran da suke zama kullum a wurin da matsayin cewa wai suna karatu, alhali kawai suna tayawa a mutuncin mutane ne. Amma in ka zauna a majalisar nan shekara 5 ko alifin ba ba za ka koya ba. Mutum dai ta kumfar baki yana cewa malaminsa ne, shi ma ta kumfar baki ya ce almajirai na, almajiri na, amma an ka tambaye shi ka ware guda 10 a nan ka ce da waɗannan almajiran naka ku gaya min wace aya kuka koya a gunsa, wani hadisi kuka iya, wani littafi kuka iya, babu. Dan ba karatu ake ba, hayaniya kawai ake, ba karatu ake yi ba, ba karatu ake yi ba. Ana koya wa yara tashanci ne da zagin malamai, a nuna wa malamai sauran malamai duk mutanen banza ne, shi kadai ne na kirki. Allah ya maɗaukaki ya tsare mu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da matasan da yake ruɗansu suke ɗauka wannan hanyar ta sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallama. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.